Maka magana akan maganar Amira. Kuma kaga yanzu ne ya dace a yi maganar nan tunda yarinyar nan na aike ta kafin ta dawo.
To wai ne wannan ma take mamaki tukunna. Wai shi har wani fitowa zuwa ya same ki ba ku ya kai wani fito na fito da shi akan wannan magana?
Ni fa ba wani sani samu kai ba. Kawai dai na ce idi wannan yarinyar ne ni gaskiya da ake son aura ba san ta nake ba. Amma ga Amira nan.
To.
Amira.
Jabir.
Amma ake ma kin san hankalina ba zai kwanta ba. A ce tun ran nan ban sake ganin ki ba har yau.
Amma kai ma ka sani Jabir, magana ba zai yiwu a nan wurin ba saboda Hajiya ko Alhaji za su.
Na sani. Na sani, amma ko a gurguje ai kina iya.
To, mama Hajiyar nan ta taho.
Allah ne yake bayarwa. Saboda haka idan ya baka, idan ma bai baka ba shi ya so. Amma fa ga mai hankali.
Yawa yanzu dai duk ba wannan ba, dan Allah ku gani.
Akan maganar da aka yi ne na yarinyar nan. To shine ma abin da yasa yanzu na tada maganar, ganin an yi alkawari kuma kaga yanzu an riga an janye magana, to da shi yasa na shigo da magana Amira. To kaga ita ma tana da hankali.
Kina ji na? Ni fa tun da na ce fa ba na son magana ba, ba na son magana nan. Wai ke yake na maki zama ke ma kamar wata yarinya kamar shi ne saboda Allah. Na ce abin maganar nan ba na son ta.
To Alhaji, a dai ba dai duba da kyau. Kada a bi son zuciya, a duba abin da ya dace.
Ko kuma ce ke ki dai duba da kyau ba? Ha? Na ce muku a bar maganar nan. Ni fa ina dalili ba. Ina dalili to wai to na to zan ke ta tsiye zaki mun koko yaya? Za a ta tsiye ne koko yaya ake so abu dai.
Amira,
Na'am.
wanne yake damun ki ne kike ta amai tun shekaran jiya? Kuma na lura a 'yan kwanakin na gabaki ɗaya baki da kuzari. Me yake damun ki?
Wallahi ni kaina ban san me yake damuna ba, ni dai haka nake ji.
Maga hannunki. Amira, ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amira ciki?
Ciki kuma?
Ya kai haka Amira? Gaya mun ke da kuka yi wannan aika aikan. Garin yaya haka ta faru Amira? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amira, gaya mun ke da kuka yi wannan aika aikar.
Na'am. Wallahi ban sani ba.
Ki ga mun yadda aka yi, munafuka. Baki ma san yadda aka yi ba.
Wallahi Hajiya ni ma ban sani ba, haka na ji ni.
Ga abin ina kallo da idanuna, ki ce mu wai baki san yadda aka yi ya faru ba? Bilal, burinka ya cika ko? Kayi abin da kake so. Dama abin da nake ta gudu kenan da kake ta nanike ma yarinyar nan, yanzu burinka ya cika.
Da aka yi mi?
Yanzu saboda Allah da wani ido zan kalli uwar yarinyar nan, me zan ce mata?
Wai menene ya faru? Ni biki ga mun abin da ya faru ba Hajiya.
Cikin da kai wa Amira ya fito.
Ba Hajiya. Kawai da ke abin nan dai tunda ba kya son shi, ai ba sai kin faɗi magana da ake tsoratar da ni ba. Wannan wasan ai Hajiya. Haba, gaskiya Hajiya haba.
Bilal, muna irin wannan wasan da kai?
Kin Amira ya fito. Yanzu me zan ce wa iyayenta wannan yarinyar? Ashe dama shishige matan da kake yi kullum kana na nike da ita, dama abin da kake so ka yi kenan, Bilal.
Kuma ki rasa wanda zaki washe da sai ni? Ki ce ni ne nan? To bari in gaya miki wani abu ɗaya. Kin bani mamaki saboda ban taɓa tunanin cewa kake ba. Kullum ki riƙa nuna cewa kina jin tsoron kusantar maza. Ashe ke kika bul kowa lokacin.
Gashi na gama cin abincin. Na zo na ga tana wani koke-koke magana, kin ce wai sai na ci abinci, to gashi na ci abincin, me yake faruwa?
Eh, dama na ce ka bari ne tukuna sai ka nutsu sai a yi maka bayani.
To.
Alhaji, ina so ka tambayi wannan yarinyar ta gaya maka wanda ya yi mata ciki.
Ciki?
Kwarai.
A'a, a'a, a'a. To ke ko shi magana ke haka saboda Allah Nabi. Ku shi magana ke saboda Allah. Ya za a yi yarinya kamar wannan karama kawai ki dube ta kice kurin shikenan kurin wai ta samu ciki? Ai ba haka ba ne. Sai ki duba ki gani, wataƙila ma abin da kuke zargin duk ba ma shi ba ne. Ta yi ba wa maki yarinya nan dan mashashara ta samu kun da rashin lafiya ne.
Alhaji, ga alamu gaba ɗaya sun bayyana a tare da ita. Ni fa mace ce. Na san yadda in mace take da ciki yanayinta yake komawa. Na tabbatar da amaye amayen da take duk alamu ne na ciki. Alhaji, ka tambaye ta ta gaya maka wanda ya mata ciki. Da ni ba zan zauna da ɗan da ban san ubansa ba. Sannan kuma ba za ta haihu a gidan nan ba. Za ta tattare na ta tafi can gidansu ta haihu a can.
Ba me ka tafi gidansu? Gidansu a ina kuma? Ya za a ba da yarinya amma kuma za ki kwana gidansu? Ba haka ake yi ba dan Allah. Duk irin wannan abin in ya taso tsayawa ake a nutsu. Kin ga duk fa magana za a yi ta fa a nutse. Duk magana za a yi ta a nutse fa ta fi karɓuwa fa. Saboda haka ki bari kurin ni dai duk yadda zan yi na sani. Ni na san yadda zan yi. Ai ba haka ake yi ba.
Alhaji, ka canza, ba haka na san ka ba.
Na ce kamar yaya?
Jibi maganar da kake faɗa fa. Ana maganar ciki ba a san daga inda ya fito ba, kana cewa a bar magana a ba hankali, wato me dalilin barin? Ba ga ta ba?
Ba ni ku kina ban mamaki wallahi. Duk abin da za a yi shi a nutse wallahi tallahi sai an fi jin daɗin al'amarin. Ki bari kurin a nutse a hankali sai a san yadda za a yi. Saboda Allah.
Yanzu dan Allah baka ji tsoron shigowa cikin gidan nan ba?
Na daɗe ina leƙowa ta matsin ƙofa sai da na tabbatar kin zo kin fito waje sannan na fito.
Amma duk da haka da hatsari shigowa ka cikin gidan nan.
Amira, ba ni da zaɓi ne sai yin haka. Yau kwana na nawa ban ganki ba. Na yi to da kaina ko zan ganki kin fito, zan ganki fito, ban ganki ba, shine kawai na yanke hukuncin gwara na shigo. Idan ya so duk abin da zai faru ya faru, na san ba za ce sata ne ba.
Duk da haka dai dan Allah dan Annabi ka fitar daga cikin gidan nan saboda wallahi akwai hatsari.
Na san akwai matsala, amma da yanzu ki fara faɗa min abin da yake damun ki ko zan tafi.
Babu abin da yake damu. Ka tafi, in ya so gobe da yamma ma haɗu a shago.
Na ji dai, na kuma amince da za mu haɗu gobe, amma da yanzu ki fara faɗa min abin da yake damun ki dan ke gani ne fuskar nan take.
Tunda muke tare da kai na taɓa yi maka alƙawari na maka ƙarya? In dai har ban taɓa yi ba, to tunda na yi maka alƙawarin zan zo, zan zo.
Kin tabbatar za ki fito?
Tunda na ce maka zan fito, zan fito.
To shikenan.
Salamu alaikum. Amira.
Me ya kaka wajena?
Na zo da neman mafita. Kwanta da hankalinki. Kin ga wannan kuɗin? Amira, karɓi. Abin da nake so da ki.
Aikin nan.
To shikenan, to a tashi.
Ki tsaya ki saurare ni mana. Kinga, sai fa kin gaya min halin da kike ciki. Sannan zan iya sanin hanyar zan bi taimake ki. Amma kin ki faɗa.
Na riga na faɗa muku. Kawai ku banni ne, kawai ku banni.
Ban gane mu baki ba. Mu baki ba kika ce.
Eh, ku banni.
Amma kin san halin da kika sa gidan nan kuwa? Kin tsaye da gidan nan cak. Kin sa zargi a cikin zukatan mutane, yanzu Hajiya tana zargin wani abu daban. Sannan ki buɗe baki ki magana.
Ba zai yiwu ki mai da muka ba mu san abin da muke a cikin gidan nan ba. Kin ɗaga kowa hankali. Ashe dama da na aure ki abin da ake zo da shi kenan cikin gidana wannan lullubin birin.
Ashe suna da kake yi har ya tashi kenan.
Ki buɗe baki ki magana. Ba za ki mai da mu tamkar shashashe a cikin gidan nan ba. Da ni da Alhaji da Hajiya muna buƙatar bayani da gurinki. Saboda ki fidda kowa daga cikin zargi. Haka ne. Dama ya ce tsintacce mage ba ta ba. Ban yi mamaki ba dan kin yi haka.
Kada ka sake ka ci zarafin iyayena. Saboda ba su cutar da 'yar kowa ba, amma ni zaman da na yi a cikin gidan nan kun cutar da ni kuma kun lalata min rayuwa.
Ta wace hanya muka cuce ki? Ki faɗa mana in kina da gaskiya.
Da ka san amsar tambayar da kake nema, da kuwa baka tambaya ba.
Komai girman amsa tambaya ina so in saurare ta. Ki faɗe ta yanzu.
Ka je ka samu Alhaji, shi ne zai baka amsa daidai da tambayar da kai min.
Ban gane me ke nufi ba. Wani alhajin?
Alhajin dai da ka sani. Kuma Allah ya isa tsakanina da shi, ba zan taɓa yafe masa ba.
Me kike so ki ce?
Ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakikanin gaskiya, biki cutar da mu ba, mu muka cutar da ki. Amma yau zan tabbatar miki da cewa ni mai son ki ne.
Bilal, kai kuma me hakurin zaka shigo ma ka sai ba ko sallama kuma?
Ashe ba banza kake shakkar Amira ba.
Wani abu ta gaya maka?
Ashe ka fi kowa sanin waye baban ɗan da ke cikinta.
To ta yi maka wani bayani ne?
Ashe kai ne baban ɗan da ke cikinta.
Ita ce ta yi maka wannan bayanin?
Ai ba ka da abin da za ka yi cewa Alhaji. Saboda gaba ɗaya alamun rashin gaskiya ya bayyana a fuskarka. Kuma kamar yadda Hajiya ta faɗa, yanayinka ya canja gaba ɗaya akan yadda kake da.
To ai,
Alhaji, kar ka ce za ka yi musu akan wannan maganar. Domin ƙoƙarin yin musu ba abin da zai jawo ma illa ka ɗaga maganar nan Hajiya ta ci.
Hajiya da ba ta san wannan magana ba?
Ba ta sani ba.
Alhamdulillah.
Haba Alhaji.
Ina zuwa. Wannan abin da duk ya faru aikin shedan ne. Aikin shedan ne. Kuma in Allah ya yarda ai wani abu ne wanda za mu iya shawo kansa ba tare da magana ta fita ba. Ni dai yanzu abin da nake so da Allah da Annabi a matsayinka na ɗan da na haifa ka rufa mun asiri. Ka rufa mun asiri duk wannan matsalar za mu warware can Allah ya yarda. Za mu shawo kan al'amuran insha. Ba komai. Muna yin dama wata magana ce muke yi da shi. To zan ba shi wasu takardu ne yanzu da muke abin nan.
To, kuma dai magana Amira ce. Ba za mu yi shiru ba. Dan ba zai yi wannan abin ya faru da yarinyar nan a hannunmu kuma mu zuba ido ba. Ko ma dai menene dole a san abin da za a yi. Saboda ba zai yiwu yarinyar nan abu ya faru da ita a hannun mutane sannan kuma a ce wai za a ɓoye wa iyayenta ba, ba zai yiwu ba.
A wannan kuma gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. To babu komai amma abin da za a yi ai ba sai mun kai ga zuwa gaban iyayenta ba. Za mu shawo kan matsalar. A nan duk abin da za mu kashe tasirin abin duk dai abin da ya kamata a yi za a yi in Allah ya yarda. A shi yasa ma da mana kira shi muke dan tattaunawa da shi.
To, ku zauna mana Alhaji.
A ai shi ma zai tafi ne yanzu da zan ba takardun zan ba shi ai tafiya zai yi.
Yau dai ita ce rana ta ƙarshe. Gaskiya idan har bata faɗi wanda ya mata ciki ba, to lallai zan danƙa ta hannun iyayenta. Tunda mu bata gaya mana ba, to lallai suna san za ta gaya musu.
A'a, ai Hajiya ba ai haka ba. Abin da ya kamata a yi, a tambaye ta a hankali, ai za ta yi bayani. Za ta yi bayani Hajiya, ai ba haka ake yi ba kawai da ba.
Kuma Hajiya ki haƙuri. Alhaji ina ganin da yanzu kai ne kamata ka yi hukuncin abin da ya kamata a ce an yi.
To ni dai abin da nake gani. Abin da nake gani dai. Wannan yarinya fi sabilillahi bai kamata a ce mun ɗauko ta lafiya lafiya daga gaban iyayenta ba kuma a maida musu ita haka. Ai abin akwai matsala. Ni dai a shawarce dai abin da nake gani kurin a zubar da cikin nan kawai.
Sam ba zai yiwu ba Alhaji. Idan wani abu ya je ya same ta a wurin zubar da ciki, mu ce da iyayenta me? A'a. Ai ko ma hakan ne, to yana da kyau mu san waye yayi tukunna.
A'a. To shikenan.
To, duk da hakan dai har yanzu dai Alhaji kai ne da ya kamata ka sake yin shawara akan abin da ya kamata a ce an yi.
To shikenan. To shikenan. To yanzu dai ina ganin dai haƙurin da za a yi tukunna. In ya
Alhaji asiri da kika yi. Kin ji ko? Hakikanin gaskiya Alhaji bai kyauta ba. A ce babban mutum kamar wannan kana da mata, amma ka tafka abin kunya irin wannan, ka je ka yi wa 'yar mutane ciki ka afka mata. Yanzu wannan abin kunya da jawo mana ina za mu kai shi? Yanzu dai ki yi haƙuri, kin gane? Duk abin nan da aka tsara shi haka ya kamata a ce a yi.
Gaskiya ni ina jin tsoron in je in zubar da ciki saboda an ce ana mutuwa.
Amma ai idan kika kwantar da hankalinki, wannan abin za a iya kai ki inda za a kula da ke yadda ya kamata ba tare da an samu irin wannan matsala ba. Kin ji?
Ni yanzu babban abin da ya fi damuna shine ina son in sanar da babana halin da ake ciki.
Inna lillahi.
Duk abin da ya ce a yi, sai a yi.
Ki sanar da babanki? Ai magana ta fasu kenan. Shikenan mun shiga uku. Ki yi haƙuri.
Idan ma haihuwan na yi, wa zai aure ni? Saboda mutane gani za su yi kamar a yawo na je na samu cikin nan.
Kin ga dai wannan ne kake daga hankalinki. Duk da cikin da yake tare da ke na babana ne, na gaya miki cewa kake damu. In Allah ya yarda ni zan kawo da komai in ga cewa na aure ki.
Haba, Bilal, ana yin aure fa don so da kuma zumuɗi. Amma ni fa, idan ka aure ni, kawai dai don babu yadda za ka yi da ni ne, shi yasa za ka aure ni. Kuma ma wa ya sani ko a addinance auren nan Allah ya haramta shi.
Yanzu da kin gane, ki kwantar da hankalinki duk ki kawo da wannan tunanin. Kin ji?
Wato.
Babanta kuma?
To shikenan. Zan iya bakin ƙoƙari na cewa na ga an yi komai ba tare da Hajiya ta sani ba.
Ji kuma na nawa, Bilal?
Hajiya. Dan Allah dan Annabi Hajiya ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Na miki bayanin nan wannan al'amarin da ya faru. Aikin shedan ne Hajiya, dan Allah ki haƙuri.
Ka yi wa 'yar mutane ciki? Har ta gagara zama a cikin gidan nan? Sannan wai ka ce mun wai in yi haƙuri?
To Hajiya na ga ai Bilal ai ya tafi neman ta. Kuma tunda ya tafi neman ta in Allah ya yarda za a samu ta. Ba jima nan ba za a iya ganin su.
Ina so ka sani, maganar takardata, ko ka rubuta ka bani, Ko kar ka bani, ba fa zan ci gaba da zama da kai ba.